Wanda ya ce, malamai, hukuncin fitowa a Kirista a wasan kwaikwayo ko mutum ya yi ridda a fim? Wannan ai yana da hatsari, saboda akwai abubuwan da ba a wasa da su. Lokacin da aka kawo fim shekara ta 2000, aka kira malamai su fatawa akan fim. Da muka duba fatoyin malaman duniya, sai muka fitar da abubuwa guda takwas, ba na mantawa a lokaci. Abu na farko, ba a wasa da Allah kwata-kwata. Ka a sawo a ce wani haske ko wata murya ko inuwa ko wani abu a ce Allah ne. A Kiristoci akwai fina-finan da suke yin haka, har da murya ma. To mu ba mu yadda da wasa da Allah ba. Ba a sa Allah a fim. Wani ba zai fito ya ce shine Allah ba, ko a nuna wani haske a ce hasken Allah ne. Kamar su wajen a Ɗuru Sina inda aka wa Annabi Musa wahayi, sun nuna murya kuma sun nuna wani haske yana sakowa daga sama. To ba mu yadda da wannan ba kwata-kwata, Musulunci ba zai yadda da wannan. Sannan na biyu, ba za a nuna wani a ce mala'ika ba ne. Baya da za a nuna wani a ce ga mala'ika, ko a nuna shi da siffa mai kyau ko mummuna, ko a yi mafuka-fukai, kamar yadda da muke siyan fasta a ce wannan mala'ika Jibrilu ne ya kawo Annabi Ibrahim rago. To ba a nuna wanda siffa a ce wannan shine mala'ika. Mala'ika ba abun wasa ne a fim ba. Na uku, annabawa, tun daga Annabi Adam har zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ba za a nuna wani mutum a ce wannan annabi bane. Shi yasa.